Masu kallon, barkamu dawo daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Da wanda ga wanda suka tare shirin yanzu, muna tattaunawa ne da babban malamin, wato Sheikh Amin Ibrahim Daurawa daga tarayyar Najeriya, a cikin wannan shirin namu na musamman, wato tarbiyya ta gari jari. Malam, kafin mu je hutun rabin lokaci muna magana akan yadda kace ana kan iya raba wa mace hankali wajen haɗa tsakanin samartaka da kuma kuɗi ko kuma da kuma dukiya. Haka ma namiji akan iya raba mashi hankali wajen neman aure. Ya za a raba namiji hankali, malam? Duk da shi jajirtaccen mutum ne.
To inda ake yauwa inda ake raba namiji hankali, kamar yadda ake raba mace hankali tsakanin tsoho mai kuɗi da saurayi mara kuɗi, to shi kuma namiji ana raba masa hankali ne in aka samu mai addini da mai kyau.
Na'am. Mm. Mm.
Mai kyau ɗin nan ba a yi mata tarbiyya ba, kyanta kaɗai shine tsuran kyan ne, amma ba ta da tarbiyya.
To fa, subhanallah. Eh. To.
Wannan kuma baya ganin ta da kyau, amma kuma an kai ta makarantar boko, ta yi karatun boko, an kai ta na islamiyya, watakila ma ta haddace Qur'ani, su kitabut tauhid, al-usul salasa, qawaid al-arba'a, risala, askari, duk ta yi.
Eh. Eh, eh, eh.
Ga hijabi, ga niƙabi, ga nutsuwa, ga ainihin larabci, ga turanci, amma kuma bata cika kyan da wannan take da shi ba.
Eh.
Ita kuma wannan mai kyau ce, amma kuma kyan nata ya ka san wasu iyayensu suke lalata 'ya'yansu masu kyau.
Na'am.
Tun tana yarinya ya dinga cewa a ina wannan, ai kuɗi za mu karɓa da yawa, ai wannan tab, ai ba za mu ba kowa ba sai mai kaza.
Subhanallah, subhanallah. Eh, sai me kaza.
To wannan abin sai ya shige ta, sai ta taso da ganin cewa kyanta kaɗai ya ishe ta sosai.
Okay. Malam, irin wannan maganar ma yakan yi tasiri?
Ai shi ma za mu faɗe shi, irin maganganun da ake gaya ma yaro ya masa tasiri ko ya karya masa lago, kamar irin yara masu ƙoƙari.
Subhanallah. Ya mishi tasiri. Eh.
Za mu zo akan bambancin yaro mai ƙoƙari da yaro mara ƙoƙari, yadda ake ɗaga mara ƙoƙarin shi ma ya daraja.
Na'am.
Za ka ga wasu 'ya'ya sai ka ga sun fi son masu ƙoƙari, ragowar marasa ƙoƙarin sai a yi ta watsi da su.
Ya sarki. Eh. Sai a tura, sai su ƙara yin ƙasa maimakon su.
Eh, to akwai wani littafi da aka wallafa akan wannan, sunansa Uzama Bila Madaris.
Subhanallah.
Littafin yana magana ne akan wasu mutane da ba su yi karatun addini ba, ba su yi karatun boko ba, amma duk duniya ta yi suna, an san su.
Mm. Eh. Na'am. Allahu akbar.
Saboda suka ga ba su da wannan, sai suka jajirce akan wani abu, sai Allah ya ɗaga su a nan gurin.
Sai Allah ɗaga su. Jamil, jamil, jamil.
Wasu a kasuwanci, wasu a siyasa.
Na'am.
In su Nelson Mandela digiri nawa gare shi.
Ya sarki.
Ka gani irin su Hitler, irin su Rajihi na Saudiya, to duk akwai irin su ya kakkawo wajen da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, waɗanda ba karatu suka yi a wata jami'a ta ɗaga su ba.
Eh. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Na'am. Mm. Na'am.
Kawai wato wani abu suka yi, ba su da wata shaida da za ka ce wannan shaida ce ko sun kai doctors ko professors ko a'a, amma kuma duk duniya ta yadda da sunansu da aikin da suka yi da shahararsu.
Na'am. Mm. An san su, sun shahara gaskiya. Na'am.
To wannan za mu zo wannan ɓangaren.
Na'am.
Abin da muke magana yanzu shine inda ake raba wa saurayi hankali.
Hankali, na'am.
Idan an sai ka ji mutum yana cewa to kun ɗauki mai kyan na gyara.
Eh, na mata hankali na daga eh
Na mata a hankali a hankali na gyara. Kuma irin waɗannan masu kyau marasa tarbiyya, duk mafi yawa kes ɗin aure da su ake.
La ilaha illallah.
Na lura zaman da na shekara 8 a hukumar Hisba muna karɓar ƙorafe-ƙorafe na aure.
Na'am. Mm.
Mafi yawan kes ɗin da muke yi na rigingimin aure, fitinanniyar mata da take damun miji, ta ta wahalar da shi, ta ta masa azaba, ita ce mai kyan da bata da tarbiyya.
Mm. Eh. Eh.
Shi mijin yana ganin kyan, amma kuma tana masa azaba da rashin tarbiyyarta.
Subhanallah. Subhanallah, subhanallah.
To shi kuma yana ga in ya sake ta ya saki mai kyau, kuma ya zauna ana gana masa azaba.
Eh. Ana gana mishi azaba.
To irin waɗannan muna da su, su suka fi yawa.
Wallahi wallahi.
Dama duk mutumin da ya ce min matarsa ta fiye fitina, ta fiye rigima, to sai ka ga cewa a wannan fara je ɗauko kyakkyawa, amma kyanta kawai ya kalla.
Subhanallah. Eh.
Bai kalli shin ta yi islamiyya, ta yi boko, gidansu sun mata tarbiyya, kawai kyan ya kalla.
Subhanallah. Wayyo. Eh, ko ba mutum. Subhanallah.
To kuma kyan sai ya zama kamar kyan ɗan maciji. Ga ta da kyan da yake so, amma ko ba a yi mata tarbiyyar da za ta yi zaman aure ba.
Eh. Na'am.
Wani kuma gani take in ma ta fita, ai masoya gare ta da yawa.
Na'am.
Wani ta taɓa gaya wani na ofis ɗina, in ma ka sake ni kawai haƙƙin Allah zan tsaya in jira, shine idda.
Subhanallah. Ka suna ji ana jiranta. La ilaha illallah.
Ta ce amma na gama idda masoya suna nan da yawa. Kai ma ka san alfarma ne ma.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi
To kaga irin wannan aure ai ba shi da daɗi, ana ga aure alfarma aka ma kana ta lallaɓa ta cewa in ta fita ma akwai wacce ta ce mun kuma ta ce wallahi tana tafiya, ta ce da yake ba ta sa hijabi, lulluɓi take haka, ba ta rufe fuskarta.
raji'un. Subhanallah. Gaskiya. Subhanallah.
To in ta yi lulluɓin nan, ta ce kafin ta abin nan mutum gudun biyar, ta ce sai sun mata magana a kullum.
Subhanallah, subhanallah.
Da Allah ta ce ni mata aure ce. Wai bazawara ce ko budurwa, ta ce ni mata aure ce.
Wayyo, wayyo.
Ta ce ina ga dai niƙabin nan ne ma zan dinga sawa rufe fuska.
Subhanallah. Daidai na fasa.
Zan ce to ai kin ga da ya fiye miki.
Gaskiya ne.
Gaba wanda zai ga ke ga wace iri ce. Ta ce amma samari maza ya fakin a mota saboda tana da kyau a kallon da mutane suke mata, da haka sai ake ta tare ta.
Gaskiya. Subhanallah, subhanallah. Eh.
To kaga wannan dama shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi cewa ɗan adam, to amma aka samu mai kyau mai kyan hali, Kyau biyu, ga kyan hali, ga kyan sifa, shine khalq da khuluq.
Mm. Eh. Bakin fuska. Na'am. Khuluq. Na'am.
To khuluq ya fi khalq muhimmanci.
Na'am.
Hali mai kyau, dama an ce mutum ai kyansa biyu ne, akwai kyan hali, akwai kyan sifa, akwai munin hali, akwai munin sifa.
Eh. Ƙwarai da gaske. Bakin siffa. Na'am.
To a nan ne sai mutane suka kasu huɗu.
La hawla.
Wani mai mummunan hali, mai mummunan sifa, wannan shine wanda kowa baya so, ba kyan hali ba kyan sifa, uzu billahi.
La hawla wala quwwata illa billah. Dame shi. Eh.
Wani kuma yana da kyan hali, kyan hali, amma kuma bai da kyan sifa.
Mm.
Shi kuma Allah bai wanda ya masa sai ya bashi hali mai kyau, tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Eh. Eh, masha Allah.
To wani kuma sai ka ga biyun duka, ga kyan hali ga kyan sifa.
Na'am.
Wani kuma ga kyan amma kuma ba hali.
Subhanallah.
Sai ka auro mace kana ga ka je ka kashe kuɗi mai yawa ka auro mace saboda kyanta ka duba, sai kuma ka zo ka ga ba abin da aka koya mata zaman aure, bata iya ladabi ba, bata iya tarbiyya ba, bata iya tsafta ba, bata iya girki ba, bata san kiman miji ba, bata ma san zaman me take yi ba, bata ma san daraja auren ba.
Subhanallah. Na'am.
To kaga irin waɗannan abubuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fazfar. Da ya gama lissafi sai ba da zaɓi ya ce fazfar bi zati din.
Mm. Malam, kafin mu je kan wannan gaɓar na fasbar zata din, yanzu mutum ya je wani gari misali, daga garin su ya tafiya ya je wani gari, sai ya ga wata baiwar Allah yana ƙaunanta misali. Ya za a yi malam ya san cewa wannan mai addini ce ko mai hasab ne ko kuma mai irin wannan asufa da aka mata?
Ai shine dama amfanin bincike.
Na'am.
Shine amfanin bincike.
Kenan malam, kafin mutum ya fara neman aure ya kamata ya bincike kenan?
A sosai.
Na'am.
Ai matakin farko ma da ake fara yi shine idan mutum ya ga mace yana so, to ya fara bincike.
Na'am. Mm. Na'am.
Haka in mutum ya zo ya ce yana son ‘yarka, kai ma ka yi bincike.
A kan shi ma.
Ka ce to shikenan. Dama ai kamata ya asali in mutum ya ga mace, gani daban kuma magana daban.
Na'am.
In mutum ya ga mace yana kyau sai yana so, kamata ya tambaya ai gidan waye?
Mm. Na'am.
Aka ce ai gidan wane ce. To kamata ya fara zuwa ya tuntuɓi mahaifinta ya bashi izini.
Mm.
In aka yi haka mata za su yi daraja.
Na'am.
Amma a zo a nemi auren mace a gurinta direct, in ba hankali gare ta da shekaru ba, wannan matsala ne. Ana iya neman auren mace a hannunta direct in tana da hankali, tana da wayewa.
Na'am.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi auren Ummu Salama, kaga ya turo Hatib bin Abi Balta'ata ya ce ka je ka ce ina santa da aure.
Mm. Na'am.
Ita kuma sai ta faɗi matsalolinta guda uku, akwai kishi, akwai 'ya'ya, akwai shekaru.
Na'am. Na'am.
Kaga kuma aka lura da waɗannan aka yi auren da su.
Na'am.
To sai an yi bincike. Wannan binciken yana da muhimmanci, kuma malamai ba su yadda ka ɓoye wani abu da ka shina na gaskiya game da wanda za a ba aure ko wanda za a aura ba.
Na'am. Da kyau.
In ma mutum ya ga cewa in ya je ya faɗa zai zama matsala, malamai suna ga ko ɓoye waya ne ko test ne a yi.
Eh to na'am.
Wane fa da ya zo yana neman auren ƴarku, ku yi bincike a kansa don ana zarginsa da kaza da kaza da kaza da kaza.
Na'am.
Amma kada ku yarda da wannan magana sai bayan kun bincika ku tabbatar da gaskiyarta ko rashin gaskiyarta.
Sai kun bincika da kanku. Na'am, na'am, da kyau. Mm.
Domin ana yin auren kwana nawa suka zo na yi musu ba su shawarwari akan za su yi aure.
Na'am.
To sai nake tambayan ita ɓangaren, kina son sa? Ta ce to da ba na son sa malam na kawo shi. Na ce a'a, dan dai in rubuta ne ni in tabbatar cewa auren soyayya aka.
Eh. Eh. Na'am.
Kai ma haka eh. To iyayenka suna so, babarka tana so, babanka yana so, babarki tana so, babanka yana so. Na ce domin in mutum shidan nan suka yarda da aure, to aure ya gama sha.
Mm. Gaskiya ne.
A ce babarka da babarta, babanka da babanta, kai da ita duk kun yarda da wannan auren, to duk matsala za ta yi sauƙi.
Mm. Eh.
Amma sai ka ji ce ai ni nake son sa amma iyayena ba sa son sa. Na ce to iyayenki ba sa son sa ai ba zama masoyi ba kenan.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Dan wanda iyayenka ba sa so ko wanda baya son iyayenka ai baya son ka.
Ba matsala. Eh.
So dole in kana son mace ka haɗa da iyayenta, in kina son namiji ki haɗa da iyayensa.
Mm. Na'am.
To wannan shine zai ba da kyakkyawan zama.
Na'am.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fazfar bi zati din.
Saboda zata din. Na'am. Na'am.
Kaga a can ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, nan kuma ya ce fazfar bi zati din.
Dinahu wa khuluquhu. Na'am. Zata din. Na'am.
Kaga ashe a wajen macen ana duba addini, a wajen namijin ma ana duba addini.
Mm. Ana duba addini. Na'am.
To sai faɗo kuma wasu siffofi guda biyu waɗanda su kuma ba addini ba ne.
Na'am.
Kuma waɗannan siffofi ba ma a ganin su a lokacin aure.
Na'am. To ya zaki, ya suke malam?
Shine tazawwajul wadudal walud.
Waluda. Na'am.
Alwadud alwalud.
Mm.
Kaga duk alawa zani kasra ne.
Na'am.
Walud wadud.
Mm. Hudud. Na'am.
Mai haihuwa da yawa, mai soyayya da yawa.
Eh. Na'am.
Duk sai ka sa kalman yawa a ciki saboda fa'ul ne fa'ul, wadud walud.
Eh. Sahih. Walud. Na'am.
Mai haihuwa da yawa, mai kuma soyayya da yawa.
Mm. Da yawa. Na'am.
To ya za ka gane cewa wannan matar tana da soyayya da yawa?
To shi soyayya malam ba za a gane shi kafin aure ba?
Shi ne aka ce ai wannan na samartaka ne ai. Ai sai shi so sai bayan shekara 20 ake tabbatar da akwai shi ko babu shi.
Al 20?
Sosai.
To.
Sai bayan shekara 20 tukunna. Akwai na fahimta, za a shekara 5 tukunna kafin a gane juna.
Eh.
Kowa zai ta ɓoye ɓoye.
Tayyib. Eh.
Za ta ta ɓoye abin da ta san ba shi da kyau. Kai ma za ka yi ta ɓoye abin da ka san ba shi da kyau.
Na'am. Eh.
Amma kafin shekara 5 kowa zai bayyana akan true colour ɗinsa. Zai fito ala haƙiƙati.
Ba zai duk wani ɓoye-ɓoye zai.
Ina ai ba zai yi bayan shekara 5 duk wani abu take son ta ɓoye ba zai ɓoye ba.
Eh. Subhanallah.
Kai ma duk wani abu da kake so ka ɓoye mata shekara 5 zai bayyana.
Eh. Na'am.
To shekara 5 kuma za a yi ta faman haihuwa ne da reno da waye da ciki da waye. Kai kuma nan za a gane haƙurinka.
Kyau.
Don aka shiga shekara 15 kuma yara sun fara zuwa, yanzu soyayya ta ragu daga kanka ta koma kan 'ya'ya.
Ta fara kuma kan ya, na'am.
In ta haifi ɗa ɗaya sai ta bashi 25, kai kana da 75. In ta aure na biyu sai ta bashi 25, kai kana da 50.
To.
In ta haifi na uku sai ta ba da 75, kana da 25. In ta haifi na huɗu, ai dole ne an aka haifi huɗu, to yanzu kai duk an kwashe soyayyar gabaki ɗaya an sa wa yara.
Malam, kan za su daina haihuwa fa. To fa.
Saboda haka kai ma kakka damu domin 'ya'yanka ake so.
Na'am.
Kuma sanda ake wa 'ya'yanka so ake su tashi, su girma, su daraja, su waye. Saboda haka hidimar da take maka yanzu ba za ta iya da ba.
Na'am.
Yadda za ta tafi da sauri ta kawo maka ruwa, yanzu tana hidimar mutum biyar ne.
Subhanallah.
Kai ne na biyar. Inda mata hidimarsu daban, inda maza hidimarsu daban.
Na'am.
Sannan in irin mai haihuwa ga ciki ga goyo ga ƙarami, to wahalar cikin, wahalar na goyon, wahalar na cikin, wahalar ɗan yayan, wahalar sannan suka fara zuwa firamare, abincin da za a yi musu da safe da yadda za a tura su.
Mm. Eh.
Saboda haka dole haƙoƙinka da yawa za ka rasa su.
Subhanallah. Za su kuma can.
Kai ma kuma ka san cewa babu matsala, dama haka ya kamata.
Na'am.
Kar ka ce oh dama tana akwai tsafta yanzu ta rage, da akwai kula da ni, da tana gama girki da wuri, da tana da ƙwazo.
Mm.
To ƙwazon ne aka rarraba shi gida gida.
Allah sarki, Allah sarki.
So dole ka tausaya mata a wannan lokaci ka san ba za ta iya hidimar mutum biyar lokaci guda ba tare da ta gaji ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma sannan wasu ba Asabar, ba Lahadi, ba Alhamis, ba Juma'a, ba dare, ba rana da sauransu.
Kullum eh ake kenan. Gaskiya ne. Eh.
Tana nan tana hidimarka wani zai ɓarke da kuka a tashi a tafi gurinsa.
Subhanallah.
Wannan yana gama kuka, wancan zai tashi, wancan za a kai shi asibiti, wancan ya dawo ya ji rauni za a yi kaza, wancan yana kuka, wancan ba shi da lafiya.
Subhanallah.
To duk waɗannan abubuwan sai ka ga cewa in ba shiga kai kana taimaka mata ba dole ta karaya.
Na'am. Na'am.
Sai ka ga abubuwa duk hankalinta ya koma can, kai sai aka ga an baka.
Eh.
Da yaro ya fashe da kuka ana ma girki sai a tafi a bar ma girkin.
Sai ya ƙone.
A je a kai kuma ya ƙone. Kai kuma in ka san abin sai ka je ka ɗora tun da wata hidima ta tafi.
Ka tallafa. Gaskiya ne.
To waɗannan abubuwan su ne wadud aka ce za a kalli zaman babanta da babarta.
Ok, a nan ne za a gane wadud ɗin.
Yauwa.
Malam ta ɗaga mu hannu ce lokacin shirya zo ƙarshe.
To.
To za mu bar fasara akan wadud da lolo da sai majalisi ta gaba insha Allah ta'ala.
Na.
Sai masu kallo su gafarce masu kallo duka duka a nan lokaci man halarsa, sai idan Allah ya kai majalisi na gaba za mu ɗaura. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.